Na ci amanar ki. Na rusa abin da kika yi shekara da shekaru kina ginawa. Don haka ya zama dole in je in fuskanci shari'a, kuma a yi min hukuncin da ya dace da ni.
Za mu haɗa da 'yan sanda.
Amma ga zan ga ta yanda zaki ki nasara a kaina.
A group of people are willing to outdo each other, all for the sake of worldly gains.
Ba ni da wani babban maki da ya wuce kai da kake gabana yanzu.
Hakika kana da maki.
Ka faɗa min waye ya turo ka, ka mun tsiye.
Dan Allah ku rufa min asiri.
A tycoon with an ugly past, a wife having a secret lover.
Relax, relax, madam.
Ke dai matsiyaciya ce, mutuniyar banza, mutuniyar wasu, ƙazamiya, abin kyama.
Ta kusan lalacewa, dan nan gaba hauka ma za ta yi.
Kai sallama da talauci.
Faded Productions presents the Prince of Present Time, Adam A. Zango, the scintillating Rahama Hassan, the versatile Jamila Umar, and spontaneous Sadiq Ahmad, with Ali Rabiu Ali, Danjuma Salisu, and Fati Washa.
Habib, Habib, Habib.
La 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 la. Tausaya warina rayuwa za na so a cikin birni ko domin ɗauki ta halici a rayuwa.
Ita zuciya duk mai kyautata mata dole ta so shi. Gare da babu laifi inda sa ka zama miji. Mai zan gani haka gaske ne ko kwadai mafarki nake. Wannan cin amanar ne misalin shi kamar ya yake. Na kasa gane komai yanzu zuciya sai ya kona take. Dan adam butulu ni na bani na tantama.
Who play their cards right? Find out in The Yusra and Raisa Abba Miko movie.
Habib.
Sara kawai kike bakin gatarin ki ba kya dubi, rufa min asiri taimake na a rayuwa ta.
Habib, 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 Habib.
Ban san abin da yake damuna ba. Ni kaina na san na zama wani iri. Na zama wani irin mutum wanda yake ake bashi control. A ce ya aikata abu ba tare da ya tambayi dalili. Ni kuma kawai sai dai in ji na aikata.
Yau shine ƙarshen zaman da zan yi da kai. Ba zan iya ɓata lokaci na ina zama da ɓaci amana irin ka.
Produced by Abba Miko Yakasai, co-producer Yusuf Bello Dangundalo, story and screenplay by Abdulkarim Papalaji, and directed by Falalu Edorai.
Why Habib?
Ƙarya kake mayaudari. To ka sani wallahi kar nake kallon ka. Ko ka ki ko ka so sai mun yi aure da kai.
Wannan kadai ya isa dalilin da zai saka kashe. Ba zan farki ba, mutuniyar banza, barin irin ku a duniya ganganci ne.
Stay glued as the game is about to begin.
Habib, Habib.
Coming soon.
Matar amininka kuma ƙawar matarka da kake son ka aura. Wallahi alƙudrat ba za ta taɓa sabuwa ba.
Ki iya bakinki.
Kut! They were long-time friends. They shared each other's secrets.
Abokina ne tun muna ƙanana, tare muka taso da shi.
And were ready to sacrifice for one another.
Ni fa businessman ne, ina shiga jama'a daban-daban. Kuma yanzu mutane ba komai suke kallo ba, me kasa kuma a me kazo.
TNA Production presents Abokina, Abokina.
Kuɗi da na ajiye a cikin jakar nan, na ke sauya musu waje.
Kana nufin ka ce ni barauniya ce?
Abokina, Abokina, Abokina.
Hell broke loose when one divorces his wife and the other decides to marry her. The cord became broken. Friends become enemies. Abokina, Abokina.
Sunanka amini, ko na ce sunanka abokina. Zama na amana ba haka yake ba in za ka yi nazari.
Ka ɗauna amini, ni kwana ɗauke ka abokina. Zama na amana zan gyara, hakan shine alkawari.
Abokina, Abokina, Abokina. An A.S. Mai movie starring Ali Nuhu, Fati Ladan, Aisha Ali, Balaraba Jaji, Fati Musa, Binta Ƙofar Soro, Nura MC, and above all, Alhassan Kwalle as he makes his return to the screen.
In ba dan kai ba da tuni na saki yarinyar nan.
Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafifici a cikin ku shine wanda yake kyautata wa iyalansa.
Abokina, Abokina, Abokina. Produced by Abdul Aziz Al Small. Story and screenplay by Nasir Gwangwazo and directed by Ali Gumzak.
Komai rintsi sai na aure ki.
Ni buƙata ta Buhari ya rabu da matata.
Me yasa ka dage akan lallai sai ka mayar da babban aminin ka ya zama babban makiyinka?
Ki kalla gafarta. Ki har kin isa ki hana ni abin da Allah ya halatta mu? Wace ce ki?
Abokina, Abokina. Watch it to witness how a bond could be broken for selfish reasons.
Yanzu yaya dama irin mummunan zaman da kuke yi kenan a cikin gidan nan? Lallai aure ya zama babban ƙalubale a gare mu. To wai, ina tsabar soyayyar da kuke yi?
Nafisa, yau da gobe ta sa na fahimci cewa ba tsantsa soyayya ba ce kaɗai a barbiɗa a zamantakewan aure. Abu mafi mahimmanci shine sanin kima da fahimtar juna da kuma ganin mutuncin juna. Na rasa ta hanyar da zan bi in sauya wa Aminu tunaninsa. Duk abin da na yi don in faranta masa rai sai ya juya ya kasance kamar na yi ne don in bakanta masa. Kwata-kwata baya ganin kimata. Ba shi da wani aiki sai zagina da yi min gorin cewa mahaifiyata ba ta da mutunci. Na sha ɗaukan ciki yana zubarwa, wai shi bai shirya haihuwa yanzu ba. Yana ta ɗura min magani. Kuma gashi maganin na sani jiri da ciwon ciki. Na faɗa masa ya ce shi babu ruwansa, ai laifina ne. Sai kuma ni na daina sha saboda kare lafiyata. Daga nan kuma sai na ɗauki cikin nan. Saboda fargaban kada ya nuna fushinsa shi yasa ban faɗa masa ba. Yanzu ga shi cikin ya girma ya gano da kansa.
Ke me yasa kika daina amfani da magungunan nan?
Kai haƙuri. Na fi so ne ma yau ko da sau ɗaya ne ko biyu haka sai in fara planning ɗin. Kuma kaga lokacin da nake shan maganin wahala yake bani.
Allah dakata. Baki isa in gindaya sharaɗi a cikin gidana baki tsallake shi wallahi. Kuma wannan cikin ma da ke gani zubar da shi za a yi.
Yanzu dai kaga ya fara girma. Kaga babu yadda za a yi a cire kenan.
To ina ruwana ne? Wannan cikin sai an zubar da shi na faɗa miki.
Ni kuma kaga wallahi ba zan iya kashe kaina ba.
To shikenan. Za mu gani.
Ba ni da wata abokiyar shawara sai wata bazawara da take nan kusa da maƙotanmu. Ita tana zuwa Islamiyya amma ni ya hana ni. Yanzu gaba ɗaya lamarin ya sake ta'azzara saboda wani abu mai tayar da hankali da ya faru.
Amma Hafsat, me yasa baki faɗa a gidanku ba?
Aisha, zan zama wawiya a idan gidanmu. Ban san da wani ido zan kalle su in ce musu ni Hafsat ina samun matsala da Aminu ba. Haka zan yi ta zama cikin halin nan har lokacin da Allah zai kawo min ƙarshensa.
Amma ba a yi Hafsat zama haka ba zai yiwu ba.
To in ban zauna haka ba yaya zan zauna?
Addu'a dai shine mafita Hafsat. Kuma Allah da zan wuya sai da mu bayani. In yi so ko da addu'o'i da shawarwari ya baki wanda zaki dinga amfani da su. Kin san malami likitan al'umma ne.
To, shikenan.
Allah ya sa abinda muka koya a nan, Allah Ubangiji kurakuran ciki Allah ya yafe mana. Sannan kuma da fata idan kuka koma gida za ku ringa bitar abin da aka koya muku saboda gobe a dawo da shi mu gani. Subhanaka allahumma wa bihamdika rabbus samawati wal ardi bi ismika fattahu wa bi ismika al-qadir wa bi ismika al-azim aftali abwab al-khairati. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Sai a je gida kuma a yi wa mai gidan yan dabaru.
Amin ma Allah ya.
Yawa hana Aisha. Bismillah, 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 bismillah. Ke tafi da kimanin Aisha.
Wallahi ya sai di wata makociya ta ce take cikin matsalar zamantakewa ta da mijinta. Kullum ɓacin rai da rashin zaman lafiya ya wanzu a tsakaninsa da ita. Ta yi abubuwa da dama domin ta faranta masa rai amma abin ya ci tura. Shi ne take so da Allah ka taimaka mata da wasu shawarwari da addu'o'i wanda za ta dinga amfani da su domin warware matsalar. La'alla ko sa zauna da mijinta lafiya.
Ya salam, wato ainihin tana buƙatar taimako. Amma wato ainihin Aisha ba addu'a kaɗai take buƙata ba. Tana buƙatar ta ci gaba da daurewa wajen kyautatawa mijinta da biyayya gare shi. Wato ainihin Ta ringa karanta ya hayyu ya qayyum birahmatika astagisu. Wato ainihin musamman lokacin sujada yayin sallolin farilla da nafilfili. Sannan kuma zan baki wasu zikirai ki kai mata, wadda za ta ringa ɗan yawan yi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a koda yaushe kuma ya koyar da mu. Haka zalika wato akwai ainihin salloli da lazimi da za ta ringa yawaita yi yayin kwanciya. Wataƙila ba a sani ba ko akwai shafar shaiɗanun aljanu a tsakaninsu.
Kin ji abubuwan da ya bani, kuma na karɓo namba wayarsa na taho da ita. In ya so kya kira ki ji sauran bayani. Gashi. Sannan ya yi min bayanai masu yawa, amma gaskiya ban riƙe wasu daga ciki ba. In ya so kya kira ki ji yadda aka yi.
To, shikenan, na gode.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam ya sayyadi. Sunana Hafsat, ƙawar Aisha ɗalibarka, wacce kuka yi magana akan matsalata da mai gidana.
Oh, to, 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 na'am, na'am.
Dama ina so na ji ƙarin bayanai ne akan addu'o'in da ka bata ta kawo min, saboda bata haddace iya adadin da ka faɗa ba, kuma bata haddace zikiran ba gaba ɗaya.
Malama Hafsa ko?
Eh, Hafsat.
Na'am. Wato ainihin Malama Hafsa, kamar yadda na gaya wa ƙawarki Aisha, yana da kyau ki sake dagewa wajen biyayya ga kyautatawa ga mai gidanki. Wato ainihin kada ki gaza ko ki ƙosa wajen yin hakan. Sannan bayan nan kuma za ki ringa ainihin karanta ya hayyu ya qayyum birahmatika astagisu.
Me kace?
Ya hayyu ya qayyum birahmatika astagisu. Za ki ringa yawan maimaita wannan musamman yayin da kika yi sujjada.
Sai kuma me?
Na'am, wato ainihin za ki ringa yawaita zikiri na sunan Allah. Ya Allahu, ya Allahu, za ki ringa maimaita shi yayin da kika zauna zaman zikiri.
To. Sai kuma me?
Ke da wakewa? Eh?
Ba kuwa.
Ba kuwa. Na ce miki da wa kike waya? Manuel. Manuel, na ce miki ina cewa ki Manuel kina. Me yasa kike kashe?
Kai haƙuri, ban san kana so ka gani ba ne.
Sai ina so in gani ba. Da wa kike waya?
Wata ce.
Ta cewa?
Ƙawata.
Ƙawarki. To shikenan, bari in kira ta.
Don Allah kar ka kira. Saboda mijinta.
Kar in kira saboda mijinta. Da ita yake waya ko da mijinta? Ina tambayan ki, da ita yake waya ko mijinta?
Assalamu alaikum.
Na ce waye akan layi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A?
Mijina zai kira ka da layina yanzu nan, dan Allah dan Annabi kar ka ɗaga. Yanzu wannan layinsa ne na kira ka da shi. Kada ka kira ko da baya ne.
Ya salam, ya salam, ya salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke da kewa?
Ƙawata ce fa.
Me yasa da na kira wayar aka daina ɗauka?
Ban sani ba.
Ƙarya kike yi. Ke munafuka ce. Ana riga na ji muryarsa. Kuma na tabbata ba yau kika fara ba.
Ni fa ba da wani namiji nake waya ba.
Ƙarya kike. Na ji muryarsa. Wato irin mugun halin da mahaifiyarki take gwada wa mahaifinki shine ni ma yanzu kika zo za ki gwada mun a cikin gidana ko?
Me kake nufi?
Ina nufin wannan muguwar mahaifiyar taki mai baƙin hali.
Duk abin da za ka faɗa, ka faɗe shi a kaina, ni dai na san ban ci amanar ka ba. Kuma kada ka sako iyayena.
Na yi nadamar aurenki. Na yi nadamar haɗa soyayya ta da ke a turbar rayuwata. Me yasa aka daina ɗaukar wayar? Bayan na riga na ji muryar wani gardi.
Ni kuma ban gani ba kya birge ni.
Da rairaya nake na sunkuye na yayi a gurin masoyina.
Kara da kiyashi jaye jaye mai sanya jidali. Ijiya na zuba da hawaye, zuciya tana ban kwana.
Kara da kiyashi jaye jaye mai sanya jidali. Ijiya na zuba da hawaye, zuciya tana ban kwana.
Mata walla ba su amana ban zato ba. Matata bata sana yo farin ciki ba. Ashe so kan zama ƙiban yada ba. Yau gani cikin bakin ciki, matata bata tausayan ba.
Kara da kiyashi jaye jaye mai sanya jidali. Ijiya na zuba da hawaye, zuciya tana ban kwana.
Ba ta burin ta yi ganinki. Ɗauki ruwanki, abinci bai sa in yi shauƙi. Komai ba na so in dai daga gunki. Mai ne buƙatar soyayya in dai abin san bai kai ba.
Kara da kiyashi jaye jaye mai sanya jidali. Jiya na zubi da hawaye, zuciya tana ban kwana. Tun da farko kai ɗaya ne wa lamunina. Na ya daga tana na ce kai ne gwanina. Ashe kwasa sakamakon sharri ne tanadina. Sannadin kalla ta hawaye ban san ranar tsayawa. Kara da kiyashi jaye jaye mai sanya jidali. Jiya na zubi da hawaye, zuciya tana ban kwana. Kara da kiyashi jaye jaye mai sanya jidali. Jiya na zubi da hawaye, zuciya tana ban kwana.
Da zaki bani abin nema na zaki huta. Soyayya zan nuna miki ba karanta.
Ni kusan ka cikin rai ya zammin makanta. Da na sani ke ya ce idanu ne bai hango ba. Kara da kiyashi jaye jaye mai sanya jidali. Jiya na zubi da hawaye, zuciya tana ban kwana. Kowa ya yada amana haƙƙi za ya bi shi. Yau zuciya ta na tafasa tafi garwashi.
Abin da kin yi hakika ya sa in ji haushi. Banda burin in tare ‘ya'ya ke ko ba haka kin kaso ba.
Kara da kiyashi jaye jaye mai sanya jidali. Jiya na zubi da hawaye, zuciya tana ban kwana.
Kara da kiyashi jaye jaye mai sanya jidali. Ijiya na zuba da hawaye, zuciya tana ban kwana.
Aminu. Don Allah ka yi haƙuri ka daina fushi da ni. Ban aikata maka wani laifin da ba shi da dalili ba.
Ke bari in faɗa miki. Ko Kur'ani za ki rantse da shi ba zan taɓa yadda da ke ba maƙaryaciya ba ce kuma maciya amana.
Me zan yi maka da zai tabbatar maka da hakan don ka daina zargina kuma ka daina muzanta ni da mahaifiyata?
Kin fi ni sani.
Aminu, don Allah ka ba wa zuciyarka haƙuri ka zo mu zauna. Mu yi magana ko za mu samu sulhu.
A ina matan nan take da zama?
A wata unguwa.
Ba zan taɓa yadda da ke ba sai kin kawo min matar da kika ce kina waya da ita cikin gidan nan kuma gobe goben nan.
Idan na kawo maka ita za ka amince da ni?
Tabbas. Gobe goben nan kuma. Idan kuma ba haka ba, zan je in shaida ma da iyayenki cewa ke maciya amana ce. In faɗa musu duk abin da kike a cikin gidan nan sannan kuma in sake ki. Ba zan taɓa yadda da ke ba sai kin kawo min matar da kika ce kina waya da ita cikin gidan nan kuma gobe goben nan. Tabbas. Gobe goben nan kuma. Idan kuma ba haka ba, zan je in shaida ma da iyayenki cewa ke maciya amana ce. In faɗa musu duk abin da kike a cikin gidan nan sannan kuma in sake ki.
Tab. Lalle wannan mutumin yana da hatsarin gaske.
Ni abin da ya fi damuna ma shine idan ya sake ni da cikin nan zan tozarta a idon duniya. Duk dangina za su riƙa kallona kamar mijina ya kore ni saboda ina bin maza a waje.
Wannan haka yake, kuma ba ma ke kaɗai ba. Har 'yan gidanku sai sun ji labari kuma abin sai ya shafe su.
Aisha, ki taimaka min, ban san me zan yi ba. Kada na tozarta.
To ai kin san wannan ya danganta ne gari ya sai da ya ba mu haɗin kai.
Wato ainihin gaskiya Aisha, ba na so na ba da waya ta ki tafi da ita, saboda kin san ni namiji ne kuma wanda yake lulluɓe da rigar addini. A hakika idan aka samu wata tangarɗa, wannan abin na tabbata ba ni kaɗai zai shafa ba, wato zai shafi ainihin wannan islamiyya da duk wani malamin addini a duk inda yake. Kuma wato ainihin na tabbata babu wanda zai fuskanci matsala da tsinuwa da la'antar al'umma idan hakan ta kasance kamar ni.
Duk abin da ka faɗa gaskiya ne malam. Kuma babban matsalar ita ce auren yarinyar nan zai iya mutuwa, kuma za ta iya faɗa garari domin salwantar mutuncinta. Dama abin da shaiɗan yake maraba da shi kenan, ya ga ya raba auren 'yan uwa musulmi. Dan Allah malam ka zo mu haɗu domin mu ƙona zuciyar Iblis. Na yi ma alƙawari cewa zan dama da waya kalami lafiya ba tare da wata fitina ta biyo baya ba. Hafsat, ga waya ta samu. Sai dai kuma abu na gaba shine samun wacce za ta zo a matsayin ita ce wacce ke kira da wayar.
Haka ne. Gashi ni kuma babu wacce na sani a garin nan wacce za ta min wannan abin a sauƙaƙe. Shikenan ni kuma samuwar wayan nan kaɗai ba ta kai ga mafita a gare ni ba.
Hafsat, da a ce mijinki bai sanni ba, ni na fi cancanta da na zo masa domin rufin asirinki. Sai dai amma kuma kash, ya riga ya sani ba zai taɓa yadda da ni ba.
Wani lokacin mutuwa hutu ne ga bawa.
Na tuna, ba kowace zan jarraba mana.
Wace ce?
Ke Aisha, ba akwai fa matsala.
Na sani Murja. Amma a matsayinki na bazawara, ko me zai biyo baya ba zai shafi kowa ba. Kuma wallahi da bai sanni ba, hakika ni na fi cancanta domin tsirar da igiyar auren matan nan. Allah ne da ya haɗa ta da namiji mai wuyar sha'ani. Kin ga idan na taimake ta, ni ma wata ran Allah zai dube ni.
To, babu komai. Allah ya mana jagora.
Amin. Sannan kuma idan kika taimake ta ke ma Allah zai dube ki.
Allah ya shige mana gaba. Babu komai.
Ka zo, ta zo.
Kin gama ƙulla makircin? Mu ce mu je.
Hello?
Ni ne.
Ah, ina wuni?
Ya mai gidan naki?
Lafiyan shi kalau.
A ina kuke ne?
Muna wajen hayan banki.
Ya haƙuri mun taso ki cikin dare ko?
A babu komai. Ai larura ce. Ni ma mijina mai kishi ne irin ka.
Me yasa ba ku shigo tare ba?
Ai ni kaɗai na zo.
Ke kaɗai? Amma duk kishi irin na mai gidanki da ke faɗa ya baki ki fito gida cikin dare haka ke kaɗai?
Za ai yayi tafiya.
Ɗazu?
A'a, ta ce min da safe yayi tafiya.
Eh, da safe yayi tafiya.
To shikenan. Sai mu je mu mai da ita gida ko?
A'a. Ba zan shiga motar kowa ba. Yadda na zo haka zan koma.
To shikenan. To mun gode sosai ko? A to shikenan. Yawa to shikenan.
Hello Aisha, ina zuwa yanzu.
Wayoyinki guda biyu ne?
Eh.
Amma me yasa da na ta kiran wayan nan baki ɗauka ba sai na ji wani mutum ya ɗauka?
Mijina ne ya karɓi wayan ai, saboda ya ji muryan wani. Shi ya sa ka ci gaba da kira ba a ɗauka ba. Allah ya sa ina da lambar Hafsa a rubuce.
Ok. To mun gode sosai.
To shi kenan. Sai an jima.
To, sai da gida. Abin mamaki. Matan nan dinda take faɗan mijinta na da kishi. Amma dai bata tana riƙe wayoyi har guda biyu.
Gaskiya.
Hajiya Aisha, komai dai ya kyau ko?
Alhamdulillah, komai ya tafi daidai malam.
Kai to masha Allah, masha Allah. Ai haka ake so. Sai ki taho min da wayata gobe in kin zo makaranta, saboda na san ana ta nema ba a samu, sannan nima kuma ina da wani uzuri da nake so na yi da ita.
Insha Allahu malam, ta ce ta gode kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka.
To ai ba wani abu, wato ainihin sai mu yi wa Allah godiya da ya amsa mana bukatunmu. Eh, masha Allah, masha Allah. Sai a shiga daga cikin aji. Eh, masha Allah.
Abin mamaki. Tun daga nan da Murja ta bar gidan nan ba a sake kunna wayan nan ba.
Ka kira ne?
Yanzu ma haka shi nake kira.
Aisha, ba za ta saɓu ba fa. Bai dace a ce ya sayi ya ci gaba da amfani da layin nan ba.
Me yasa?
Saboda har yanzu hankalin Aminu ba a kwance yake ba. Ya dai yi shiru ne kawai saboda ba shi da madafa, amma da zarar ya gwada layin nan ya ji muryar namiji ba mu san abin da zai iya faruwa ba.
To ai ni kafin ya sai da ya bani wayar, sai da na yi masa rantsuwa da alƙawari akan cewa zan da masa da wayarsa.
Aisha, idan har muddin ya sayi ya ci gaba da amfani da layin nan shikenan aure na ya mutu gaba ɗaya. Gaskiya ki bashi haƙuri. Kar ya ci gaba da amfani da wannan layin.
Abin da za a yi shine Hafsat, zan je in same shi kuma zan masa bayani da yadda muka yi. Na san ya sai dai mutum ne shi mai zurfin tunani da fahimta, kuma shi kansa yana gudun cin mutuncinsa. Zan ba shi lambar wayar mijinki domin ko da ya kira zai gane cewa shi ne. Sannan kuma rashin kunna wayar zai iya kawo wani zargi na daban. Hafsat, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah asirinki ba zai taɓa tonuwa ba. Ki dai kawai abin da nake so da ke, ki dogara ga Allah.
Wato ainihin abin da nake so ku gane a kullum, tunda kun ga ku dai ba ƙananan mata ba ne, ko ba gaskiya ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana koyi, ya kuma mana nuni da mu kasance masu haƙuri, musamman a zamantakewa irin ta aure. Saboda dama zamantakewa irin wannan, zo mu zauna zo mu saba ne. Lil marrati strani alqabr wa zawju. Ita mace sutura biyu ce kacal da ita, daga ɗakin mijinta sai kabarinta, ko ba gaskiya ba?
Kin ji irin ibtila'in da nake ciki. Duk bin diddigin da Aminu yake yi na yawan buga waya, ya sayyadi yakan sanar da Aisha. Ita kuma in ta zo, takan sanar da ni duk abin da ake ciki.
Kai, amma gaskiya kina cikin mummunan fargaba.
Nafisa, bana bacci na kirki yanzu, saboda fargaban abin da zai iya zuwa ya juyo. Kayya.
Yaya Hafsa, iyaye ba sa taɓa juya baya ga muradin 'ya'yansu. Da kin kawo maganar gida, da kin tabbatar da abin da na faɗa miki. Ni a ganina ba za ki rasa matallafa ba.
Nafisa, mafi yawanci idan mace ta haɗu da miji mugu maƙetaci, to shi kenan rayuwarta ta tagayyara har ƙarshen numfashinta da za ta yi.
Assalamu alaikum.
Allah ya tona asirinka. Munafiki mai neman mata aure, yau ƙaryarka ta ƙare wallahi.
Ya salam, ya salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Doctor, Doctor, me yake faruwa da yayata ne?
Ok, ku ne kuka ta?
Eh, mu ne.
Wato naƙuda ce ta zo mata lokacin haihuwar ta bai yi ba. Amma muna tsammanin ta ci karo da wani hatsari ne da ya tayar mata da hankali. Shi yasa faruwar wannan abu.
Doctor, to yanzu me za a yi mata?
Za mu yi ƙoƙari mu ga mun ceto ranta don ta haifi abin da yake cikinta, ko kuma mu yi mata aiki.
Ok, to da Allah doctor a taimaka.
Ku gane? Ina so.
Assalamu alaikum. Ya aki.
Wa alaikum salam. Murja, lafiya? Lafiya, me faru?
Wato ainihin ba da ita ya kamata ka yi magana ba, da mu ya kamata ka yi magana.
Murja, ai ni na ɗauka wannan magana ai ta riga ta wuce ai. Na ɗauka ta wuce.
Inda ainihin maganan nan ta wuce, da bai kamata ka ringa kiranta a waya ba a matsayin ta na matan aure, har ma kake zagi na a matsayina na mijinta.
Bawan Allah, me yasa kake so ka ringa neman matan aure? Me ke damun ka?
Wallahi malam, ni ba da sheri fa ni fa nake nufin ta ba, wallahi ba da tare da sheri.
Kai saurara, ba sharin shaɗan ba ne. Ba nan magana ce ta kawo ba. Ka zo mu tafi police station can, sai ka je ka rubuta musu. In suka kai kotu ba abin da ya dame mu.
Malam, kaga ni dai magidanci ne, ina da makota da abokanai wanda nake mu'amala da su sosai, suna ganin mutunci na, ina ganin mutuncinsu, kuma ana girmama ni. Yanzu abun kunya ne a gare ni a ji a gari ana terere da ni cewa ina mu'amala da matan aure. Da Allah ku taimaka min, ku yi haƙuri.
Malam, mu duk ba nan ba ne ya kawo mu. Kafa ta kafar ka, sai na kai ka headquarter. Ka zo ko ka zo mu tafi.
Ba za ka so a ce ga abin da zai ɓata matarka suna ba, yin haka kuma zai jawo ma matarka ɓatawan suna ga baki ɗaya.
Amma a gaban matarka sai da na gaya maka daina kirana. Mijina yana da kishi. Amma saboda taurin kai irin naka ka ci gaba da kirana, irin wannan ranar nake guje maka, gashi kuma ya faru.
Wallahi tallahi sherin shedan ne. Sherin shedan ne da ya zo ya samun wasu wasi a cikin zuciyata, amma wallahi tallahi na rantse da Allah ba zan sake ba. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ni yanzu ma zan shiga cikin gida na yi ma fa deleting ɗin layin, wallahi tallahi dan Allah ku yi haƙuri ku taimake ni.
Assalamu alaikum. Wato ainihin ina ga tun da Allah ya sa ya yi nadama kuma ya gane kuskurensa har ya yi magiya, ina ga ya kamata a bashi dama ta ƙarshe. Kun ga idan ya kuma, to duk abin da ya same shi jinyo wa kansa. Ko ya kuka gani ya ɗan sanda?
Wallahi na yadda, na yadda.
Da wannan da sai kaya ba a zaƙinta. Ka kiyaye.
Na gode.
To shawarar da zan baka guda ɗaya, ka daina bin diddigin matarka, saboda kai ma ba za ka samu kwanciyar hankali a tare da
Wannan gaskiya ne, Allah ya sa ya amfani da abin da kika gaya masa. Mun barka lafiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hafsat, ina mai matuƙar jin nauyinki. Har na rasa kalmar da zan yi amfani da ita wurin baki haƙuri. Amma duk da haka na gode ma Allah da ya tsirar da ranki da har kike ganin nadama a fuskata.
Ba ka buƙatar neman gafara a gurina. Ni dai abin da nake so a gare ka shine zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Hakan ne kaɗai zai bani damar yin ibada ta aure kamar yadda salihan bayi ke yi.
Ba zan iya kwatanta godiyata a gare ki ba akan haƙurin da kika yi da ni wurin zaman aure da ni. Na gamsu kuma na amince ba ki man ƙarya ba akan wayar da kike buga, wanda hakan shi sauya min tunani na gabaki ɗaya akan ki. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki yafe min. Ki manta da duk abin da ya faru a baya, ki tuna baya. Insha Allah za ki same ni mai haƙuri mai kyautatawa a rayuwarmu da za mu yi ta nan gaba. Ki haƙuri ki yafe min da Allah Hafsat. Da Allah.
Allah, na gode maka da ka bani ribar haƙuri. Allah, na gode maka da ka yaye min jarabawa na ƙin bin iyaye. Allah, na gode maka da ka bani ikon cin jarabawa ta zaman aure. Allah, na gode maka da ka bani haƙurin bin mijina.
Masha Allah, masha Allah.
Kai, lallai malam, gaskiya ka yi ƙoƙari. Ka yi dabara da ka iya kulla irin wannan farar dabara. Haka mai hikima?
Wato ainihin ya zama tilas ai haka, saboda wannan bawan Allah ya matsa da yawa.
Gaskiya ne. Wato Aisha, ana baki labari. Bace ga ɗan talikin ne ya dinga yi ba. Ya dinga zazzara idanuwa. Ya firgice gaba ɗaya saboda kar yana tunanin kar a zubar masa da mutunci.
Wato
gaba ɗaya ma ya manta da abubuwan ina yake ma.
Wato ainihin wannan bawan Allah ya tayar min da hankali. Gaba ɗaya ya hana ni in rintsa saboda ina fargabar ta inda zai bullo min.
To ai kai ba wanda zai ganka ya tsammanin kai ba ɗan sanda ba ne.
Ko?
Ina ma ina gurin.
Kai.
Da na ga inda kake zare idanu.
Kai, ai Wallahi.
sai ma kin gan shi a wajen. Gaba ɗaya ɓaɓɓabare ya sha ɓaɓɓabare. Ce ya ɗan sanda. Masha Allah, masha Allah, bari in shiga gurin ɗalibai.
To shikenan ustaz. Ni ma zan tafi aji.
To shikenan, ni ma aji zan koma.
Wai ke, wani irin zumuɗin komawa gida kike yi haka? Me haka?
Kawai na ƙosa ne in koma saboda in je in ga halin da Momi da Abba suke ciki. Don tun bayan barin shi gidan ban sake jin komai daga gare shi ba. Kuma ina so in je in ga ko sabon ci gaba ya zo a cikin gidan ko tashin hankali.
Ta, Allah ya sa ki ji alkhairi.
Amin.
Dama zuwa na in faɗa miki, don Allah kar ki faɗa wa kowa a gida halin da muke ciki ni da Aminu.
In Allah ya yarda ba zan yi haka ba. Kuma ni abin da ya fi damuna ma shine makomar Momi da Abba.
Abin da nake gaya miki, ita rayuwa sai a hankali. Ba zai yi ka tattara abu kai kaɗai, kai ne can, kai ne nan. Amma ka tattara nan, ka jawo can gurin, sai ka
A'a. Nafisa, sanda zuwa. A'a. To, matafiya. Ashe dai dama kina hanya.
Ya wallahi.
Sanda zuwa.
Yawa.
Nafisa, ga sabon babanku Alhaji Nura.
Na wuni.
Lafiya lau?
Na gaji.
Lafiya lau yata. Ya gari, ya hanya?
Lafiya lau.
To alhamdulillah yata.
Just 2 minutes.
To ba wani abu. Ki je ki sauke ta.
Nafisa.
Na'am.
Me kike buƙata na ci ko sha?
Babu komai. Momi, wani mutumi ne wannan?
Dama na san zaki wannan tambayar. Wannan da kika gani shine mutumin da zai aure ni.
Amma shine a cikin falon mu?
Banda abinki Nafisa, ya dace in babba gona a waje?
Eh.
Nafisa, yanzu kika dawo gidan nan. Bayan tafiyarki abubuwa da dama sun faru. Da haka yanzu abin da nake so da ke shine ki je ki watsa ruwa, ki samu nutsuwa, sai ki ci abinci, ki sha.
Sannan san samu ne ma ki dan kwanta ki bacci. Idan kika tashi za mu tattauna. Kin ji?
Wa alaikum salam.
Kai haƙuri, na baka kai kaɗai.
A babu damuwa, ai wannan harka ce ta iyaye. Ta dai zo lafiya ko?
A lafiya kalau.
Abin da za a hajja, ya kamata mu samu lokacin zan ɗauke ki mu je mu siyayya.
To, ina ganin dai yanzu gaskiya tunda Nafisa ta dawo, mu bari tukunna a ɗan kwana biyu. Ka san ya rigima ce, ya kamata in ɗan samu lokaci mu zauna da ita.
To abin da za a yi, mu mai da shi weekend. Kin ga lokacin ni ma ina free ba office.
To shi kenan. A damuwa.
Matar amininka kuma ƙawar matarka da kake son ka aura. Wallahi alƙudrat ba za ta taɓa saɓuwa ba.
Ki iya bakinki.
Kut! They were long-time friends. They shared each other's secrets.
Abokina ne tun muna ƙanana, tare muka taso da shi.
And were ready to sacrifice for one another.
Ni fa businessman ne, ina shiga jama'a daban-daban. Kuma yanzu mutane ba komai suke kallo ba, me kasa kuma a me ka zo.
TNA Production presents Abokina, Abokina.
Kuɗi da na ajiye a cikin jakar nan, na ke sauya musu waje.
Kana nufin ka ce ni barauniya ce?
Abokina, Abokina, Abokina. Hell broke loose when one divorces his wife and the other decides to marry her. The cord became broken. Friends become enemies. Abokina, Abokina.
Sunanka amini, ko na ce sunanka abokina. Zama na amana ba haka yake ba in za ka yi nazari.
Ka ɗauna amini, ni kwana ɗauke ka abokina. Zama na amana zan gyara, hakan shine alkawari.
Abokina, Abokina, An AS Mai movie starring Ali Nuhu, Fati Ladan, Aisha Aliyu, Balaraba Jaji, Fati Musa, Binta Ƙofa Soro, Nura MC, and above all, Alhassan Kwalli as he makes his return to the screen.
In ba dan kai ba da tuni na saki yarinyar nan.
Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafifici a cikin ku shine wanda yake kyautata wa iyalansa.
Abokina, Abokina, Abokina. Produced by Abdul Aziz Asmo. Story and screenplay by Nasir Gwangwazo and directed by Ali Gumzak.
Komai rintsi sai na aure ki.
Ni bukatata Buhari ya rabu da matata.
Me yasa ka dage akan lallai sai ka mayar da babban aminin ka ya zama babban makiyinka?
Ki talla gafarta. Ki har kin isa ki hana ni abin da Allah ya halatta. Wace ce ki?
Abokina, Abokina. Watch it to witness how a bond could be broken for selfish reasons.
Na ci amanar ki. Na rusa abin da kika yi shekara da shekaru kina ginawa. Don haka ya zama dole in je in fuskanci shari'a kuma a yi min hukuncin da ya dace da ni.
Za mu haɗa da 'yan sanda.
Amma ga zan ga ta yanda zaki ki nasara a kaina.
A group of people are willing to outdo each other, all for the sake of worldly gains.
Ba ni da wani babban maki da ya wuce kai da kake gabana yanzu.
Hakika kana da maki.
Ka faɗa min waye ya turo ka, ka mun tsiye.
Don Allah ku rufa min asiri.
A tycoon with an ugly past, a wife having a secret lover.
Relax, relax, madam. Ke dai matsiyaciya ce, mutuniyar banza, mutuniyar wasu, ƙazamiya, abin kyama.
Ta kusan lalacewa, dan nan gaba hauka ma za ta yi.
Ka yi sallama da talauci.
Productions presents the Prince of Present Time, Adam A. Zango, the scintillating Rahama Hassan, the versatile Jamila Umar, and spontaneous Sadiq Ahmad with Ali Rabiu Ali, Danjuma Salisu, and Fati Washa.
Habib, Habib, Habib.
A'a, la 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 la. Ah. Eh, tausaya warina rayuwa za na so a cikin birni ko domin ɗauki ta halici a rayuwa.
Eh, ita zuciya duk mai kyautata mata dole ta so shi. Gare ni babu laifi inda so ka zama miji. Mai zan gani haka gaske ne ko kwadai mafarki nake. Wannan cin amanar ne misalin shi kamar ya yake. Na kasa gane komai yanzu zuciya sai ya kona take. Dan adam butulu ni na mani na tantama.
Who play their cards right? Find out in The Yusra and Raisa Abba Miko movie.
Habib.
Eh, Sara kawai kike bakin gatarin ki bakin dubi, rufa min asiri, taimake na a rayuwata.
Habib, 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 Habib.
Ban san abin da yake damuna ba. Ni kaina na san na zama wani iri. Na zama wani irin mutum wanda yake ake bashi control. A ce ya aikata abu ba tare da ya tambayi dalili. Ni kuma kawai sai dai in ji na aikata.
Yau shine ƙarshen zaman da zan yi da kai. Ba zan iya ɓata lokaci na ina zama da mace amana irin ka.
Produced by Abba Miko Yakasai, co-producer Yusuf Bello Dangundalo, story and screenplay by Abdulkarim Papalaji, and directed by Falalu Edorei.
Why Habib?
Ƙarya kake mayaudari. To ka sani wallahi kar nake kallon ka. Ko ka ki ko ka so sai mun yi aure da kai.
Wannan kadai ya isa dalilin da zai saka kashe. Ba zan barki ba, mutuniyar banza, barin irin ku a duniya ganganci ne.
Stay glued as the game is about to begin.
Habib, Habib.
Allah bai hana bawa ba sai in ya gaza nema.
Mai Sana'a Entertainment. Girgizarsu da sabon zuwa.
Baki da makami.
Ai sai zubar wani daban da sunan Maroƙan Zamani. Sabon shiri.
Wallahi tallahi ba ki da.
Ina ya nufa da zuwa, me ya saƙonsa?
We like 1,000 naira.
We like 1,000 naira.
If you bring us, I will give that.
If you bring us, My own, my own, my own, my own money. My own money I have to you.
Wasan kwaikwayo mai sunan Maroƙan Zamani.
Wannan wace irin magana kake?
Sai suka zama masu tsibiri na kansu don zaman rikitar da karkararsu.
Hajiya mai hancin roba.
Hajiya mai hancin roba.
Wallahi Allah babu wanda zai taba min mahaifiyata ya kwana lafiya. Wallahi ba zan bari ba.
Maroƙan Zamani.
Ko kare ya gawurta, alkai makura ta kaka, in yayi gardama kuma gabili, yanzu a ja naman banza sai rami.
Maroƙan Zamani. Biki ko suna ko taron ɗaurin aure har ya zuwa ga can inda gidajen masu miƙawa su.
Ga mai gidan nan, ga mai gidan nan, ga mai gidan
An sha gwagwarmaya, sai dai kuma wani ciwo ya je musu da irin sabon fita.
Ainiya a sa awaki garke, kura ta yi ta yawanta, kala ta akwai hadusa, in ba ta samu ciyawa ba. A ba ta ɗiyan gawo in kawo take cin shi ta lalace.
Maroƙan Zamani.
Yaya?
Ɗanlami.
Daga ina haka na gan ku fururu haka?
Nan ɗin nan taya ce. Ido na da taya aka rinka takawa sai da ido na ya zullo ya fito.
Sai da babur 60 ya bi ta kansa.
Shugaban 'yan union shi.
Shine imai da min shi da waigin tifa.
To.
Maroƙan Zamani.
Taso, taso hadari, taso uban kowa ya jike. Da aka sai da maza, bari sai da mata masu zaman kansu.
Ku taka labarin ya yi ihu domin waɗanda kuke wa tallan su san zaren kamawa.
Ina ma da shi don kawo shi.
Sai suke tsokaninku da irin haka cikin labarin.
Ai mu bari mu gaya ma, duk wani abu wanda za a ce ci gaba ne zai biyo ta kanka.
Ai ba
ƙauna nake ba. Mu bu mu ki kullun a rayuwar nan ta duniya a ce ka kasa zama komai, mu za mu ciyar ka.
Kai, mu kullum ba mu da aiki sai dai mu rinka bin diddigi mu ne maka bita da Sai mun karya ka tas.
Wallahi.
Maroƙan Zamani da fitintunin da suka kasance a cikinsa. Ku kalla da idanun kallonsa.
Ana gobe zai mutu, ya tafi kamfanin Dangote roƙo. Aka ba shi buhun shinkafa, ashe ba shi zai ci ba, mu ne za mu ci.
Naku za ku nema ku sha kallo a cikinsa. Shiryawa Adam A. Zango, ɗaukar nauyin shirin Musa Mai Sana'a, umarnin shirin Awwal D ya kasa. Maroƙan Zamani.